To da kayi ƙari sunanka mushriki. Da kayi ƙari sunanka mushriki. Ka gani, akwai shirka a wilaya, akwai shirka a nubuwa, akwai shirka ta tauhidi. Shirkokin nan kala uku. To haka nan soyayya a Ahlul da wasu sunanka mushriki. Kuma ba lalle ne Allah ya karɓa ba. Yawwa, ba lalle ne ba. Ka ce labbaika ya Ali, kuma ka ji akwai wani mai kadari kwatankwacin na Ali a ranka shi ma. An lura? To daidai yake da ka ce labbaika Allahumma labbaika, amma a ranka kana jin kuma akwai wani Allahun shi ma. Labbaika ya Rasulallah, a ranka kuma kana jin akwai wani wanda kila in yi sun ma sha jayayya da annabi, Allah ya ja annabi kunne ya ce kaka ƙara ja da wani. Yanzu an raba ma hankali, kaga dole ya zama mushriki ko? Amma abin mamaki sai su dinga buɗe baki suna cewa shirka shirka, ga ta kuma su ne salatin nan bayan da za a yi salati ya yi shirka. Wasu kan sun ga tambaye su ya Allah ya koyar, ya manzo Allah ya koyar da salati za su yi daidai, amma suka tayi. Na taɓa jin wani ma Allah da salatul fatihi wa yara har lura eh alama da Allah sai inna ma al-fatihi ma ugla wal khatim ma sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Nace kai an lura, to kafa Allah san su ne, eh kafa Allah san su ne, amma ya kawo salatul fatihi da jawharar nan haka. An lura, ce wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nace Allah harki baba zannu. To shine, to saboda haka yake ce mana wani mushriki ne da mushrikai su ne. To an ji shirka ko ya wato da dada ya ce ma khalafu thumma tabu, ai wa yatubu Allah kuma, amma Allah yana karɓar tuba. Shi ma fi'ili mudari'i ne har yanzu. Ba Allah ba sai da ya ce da yan tawayya ƙofa tana buɗe tunda aka yi gadir har wala yau, wayanda suka sauka sholla ƙofar su take buɗe su ma kuma har zuwa yau, har wanda suka sauke. Sai in mutum ya cika a haka, to shine sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin lalle tafiyar da yayi ba haka ya kamata ba. An lura? To a daidai wannan gaba kuma bari in wata magana. A jiya ne ina jin wani babban mutum a cikin yan uwan mu ahli sunna ko wanda ake ce masa wane ne ma na fi riƙe gero din ko Shak Abubakar Gero Argungu ko. To jiya kaga Allah ta'ala ya cika masa alƙawarinsa ne da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, an ce ya rasu ko. To abin da na fara gani ma irin maganganun da nake gani kuma har daga bakin wanda bai dace a gan shi ba. An lura kamar daga bakin kamar almajiran sai da ya kamata su fassara waye sai ko ba batun cewa ai Allah ya maka kaza ko ai kaza kaza ba. In dai ba za ka ce Allah ya masa rahama ba ko Allah ya yafe masa ba, to kakka ce komai a gansa, domin karatu ne aka karantar da su, kuma ya imani da malamin da ya karantar da shi kamar yadda kai imani da malam Zakzaki. Ya yarda da usulin da ya shawo, littattafan da ya sha, kamar yadda kai imani da usuli daga Ahlul Baiti. Kuma a ransa ya ɗauka haka ne daga manzon Allah yake ɗoɗar a wajensa, shi ya yi sunnar Manzon Allah ne. An lura, babban maganarsa batun iyayen mahaifan manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallama, kaga ya tafi haka. Ita ma kuma a makarantar ya shawo. So da yawa kuma ba da hauka ake maganin abin da aka yi shi da karatu ba, ba da zagi ake maganin abin da aka yi shi da karatu ba, da karatu ne ake yi sai kai maganin abin. Amma in mutum ya yi ka toɓara, to shiga littattafai ne ka ɗebo a gani sai ka rinƙa kawowa. Yanzu ai ba shi ne za a ce gara ba, a'a kai ne za ka rena kanka a matsayin nawan da kasancewa ba daidai yake ba. Kana da daidai a hannunka, wace hanyoyi ka bi irin hanyar da ake bi ta isar da sako daga Annabi Muhammadu, ka wakilci Annabi Muhammadu, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wace hanya ka bi ka gamsar da shi cewa wannan ruwayoyin da aka kawo musu akan mahaifan manzon Allah ba haka take ba? An lura, ai yana a nan duniya ya rayu ko? To wace rawa ka taka kuma me ka ɗebo daga wani masadir ka ɗebo ka aika masa? Ya duba bai duba ba ruwansa ne. Ka lura, yanzu misali aka kawo likita a patient ko mai kemis, aka kawo mutum yana zazzaɓi, in yi masa allura, in an zo da shi a riƙe ne, me yake so in yi ma allura? Ya ɗan jima ya ba shi ruwa ya sha ya ɗan ma allura, me yake so?
Ya tashi ya koma gida da kafarsa ko? Amma in yi masa allura ya mutu a nan. Kaga kila a ce a zo a rufe wannan kemis ɗin ko? To matsayinka na malamin tarbiyya, ku dubi irin muƙaddara ka ɗauki kaman wannan Sheikh Bahajati ko? Matsayinka na malamin tarbiyya kana cikin al'ummar da ba su da ita, kuma kana ɗauke da saƙo na manzon Allah da wannan amanar da kake tare da ita ko? Sai ya zama kana da al'ummar da ba san ta ba. Sai ya zama wannan al'ummar suke tafiya lahira ba kai aikin ganar da su wannan amanar ba. Da kai da mai mutuwar waye halakakke? Wanda ya sani bai faɗa ba. To shin wani aiki muke yi wajen waɗannan mutanen na hankali da ilimi wajen ganar da su cewa abin da aka ɗora su akai ba haka ba ne? Ka san su an musu buƙulu, mu muna shiga littattafan su mai karatu, su kuma an hana su domin in dai sun shigo alƙawarin Allah ne. In dai za su duba, kamar yadda ba ma wai su duba littafin ba. Imam Baqir cewa yayi ku sanar da mutane maganganun mu fa. In fa al'umma ta san irin kyawawan maganganun mu ba za su bi mu fa. To yanzu wannan aikin muke yi. Kwanaki na yi magana zage-zage da ake hatta a juna a social media game da sako da jari abin da za a cilla jama'a na amfani. Sai aka shagala da wasu abubuwa na wanda sai dai ka kore mutane gabanin fahimtar mazhaban Ahlul Baiti. Kuma wallahi summa tallahi wannan aikin da ake na raba kai da ayyuka na hana mutane su fahimci menene Malam Zakzaki yake kira a kai ba laifin mutanen ba ne, laifin ƴan uwa ne. An lura? Domin aikinmu yana saddu. Me yasa in ma suka ce mana kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina? Me yasa suka ce mana? To lalle kam ba ma shi ba kansa kowane ne ya rasu. Na san lokacin da Albani ya rasu shi ma a yankin Jigawa wannan lokacin sai Sheikh Turi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, sun je wani gari sai Malam Turi ya ji wasu mutane suna magana akan Albani, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Yadda masaukinsa suna cikin suna nasu kaman gida ne haka, a ce nan da ɗaki an shiga ciki zaka shiga ɗaki ne kamar irin ɗakin gida da ake ginawa ga an yi ɗan kamar rami tsakiya, ɗakuna sama mai sai ka taka mata galabe ne. To suna nan farfajiyar gidan ne, shi kuma yana cikin inda aka yi masauki. Sai suke radda aka shahadantar da Albani, bari mu ce aka shahadantar da shi. To sai zaman tana cewa Malam Ture ji suna magana a kansa, sai ya fito ya kalli wani ya ce wani me ya haɗa ku da magana a kansa? In ba addu'a za ku yi man ba, ai ba a shiga tsakanin Allah da mutum. Ai da yana raye ne za ku taka rawa akan abin da yake. Amma yanzu tun da ya riga ya rasu, tasa ta ƙare. Amma wace gudunmawa kuka ba shi lokacin da yake raye ganin cewa kun raba shi da wannan abin da yake akai? An lura? To kaga malamanmu suna koya mana usulubi na yadda za mu zauna da kowa lafiya. Ba ruwanka da hauragiyar mutum. Ko da ya ce shi ahli sunna ne, in yi aiki sai ka auna sunnarwa. Ko manzo Allah dai an ce yana kira ne da kyakkyawan ɗabi'u da mu'amala da jawo na nesa da shi su zo kusa da shi. To kai in baka zama kana jawo na nesa da kai har da mai cizo da mai warcewa ya kuce ka, amma da ya warke gobe in mun haɗe sai ka jawo shi. Haka kake ko kuma kora shi kake kana cewa ka je jaki wane ne da wane ne? Kaga ba ka ba. Yanzu mun kawo batun ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, aka ce waye? Abu Jahil. Allah ya kama sunansa da alkunya, ka gani ko? Amma aka ce tabbata da Abi Lahab wa tabba magana. Me yasa Allah ya sallame shi? Me ya kawo? Ya je jikin manzon Allah sallallahu ya daki annabi. Amma duk da shi din haka har wala dan a gwada masa matsayin manzon Allah. Radda aka haifi manzon Allah, ai Abu Lahab ba ya yi maulidi ba, ba ya yanta shi ba, ba an ce mana a ruwayan masu Litinin sun ce duk Litinin ne ba a masa azaba. A ruwayar Juma'a kuma ta mafi asali. Ko yanzu ai mutum yana so ya mutu da ranar Juma'a saboda an ce ranar bayan aiki ko? To wannan rana ce da aka haifi manzon Allah, rana ce Abu Lahab ya wannan murna. To a ranar ne gaba ɗaya ma'aikatan ma masu cikin ɗin ma ba su ma, saboda me? Saboda daraja Abu Lahab ya yi maulidi, an yanta masa ita har a lahira. Kai ma an zaga je a wannan ranar ka ci arzikin Abu Lahab. Wannan rana guda ya same ta. Ina da mai maulidi kullum a ranakun makon nan duka yi maulidi, yaya an gaje lahira? Eh, to yanzu irin wannan ribar ya za a yi magana da waɗannan mutanen da suke faɗa da ita? Musamman dai ai mutumin da za a ce maka ya ce iyayen manzon Allah Ba a san yadda zai kare da duniya ba. Ai ya tabbata zaluman jahula. Ko to kaga abin tausayi ne ko abokin faɗa ne? To lalle malam Gero Argungun, Allah madaukakin sarki dan ya kashe Allah da ba ta matsala ba ne ba a wajen Allah, ba matsala ba ne a wajen mu, musamman idan malam Gero Argungu ya yi addininsa ne da tunanin haka sako ya zo masa daga manzon Allah. Ba muna da shahidai ba wanda suka tafi suna wanke kafa? Ba sana na ba ko aka buɗe kabarin su za a gansu fefes? Ashe ba shafar kafa ba ne walittaka, ko ba labbai ka ya alhi mai ashe walittaka. A'a, yin abu da tunanin haka nan Allah ya ce a yi. Duk wani ɓangarori da kake ji kowa yana yi ne shi ya ɗauka wannan abun daga manzon Allah ya kai. Radda ilimin sa ya zo masa cewa ba haka annabi ya ce a yi ba, zai dawo ya yi wanda annabin ya ce ne. Me yasa manzon Allah ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi? Ka gani zaka aikata aiki ruwaya ba haka Allah ya ce a yi ba, amma kai kuma haka ya zo ma aka ce ma Allah ne da manzon Allah suka ce a yi, kai da dan girmama Allah da manzon Allah, to ajin Allah fa Allah ka bauta. Ka gani ko? To amma kai da kasan na gaskiyan, kamar yadda Imam kuma ne yake jaddada mana magana akan hadisin takalai ne, duk wanda ka zauna da su kar ka yarda ku rabu da mu'amala da mutane ba kai musu bayani akan hadisin takalai ne ba, kar ka yarda. Ka gani ko? To saboda haka gaskiya mu gyara maganar nan damu na yan gwagwarmaya. Bai kamata a rinka ganin bakin yan uwa a cikin maganganun marasa daɗi ba. Ka gani ko? Na san ta inda na shiga taitayi na akan wannan. Akwai wani haɗarin jirgi da aka yi haɗa da wani sarki da ya fi kowa takura mana, ban san dai wani bayan sa har yanzu. Wani sarki a lokacin nan, jirgin yana faɗowa har na gama waƙa tsaf. Dama lokacin ina wani gari mun je za a yi program, kuma wajen yamma yamma ne a jirgin ya faɗi. Kuma lokacin ina bari ma mu faɗi fili masana sai din na haƙiƙa ina Ringim ne garin Sumar Rabi'u Ringim, an haifa masa wata ƴa ana ce mata lokacin an sa yarinyar Maimuna. Ka gani ko? Ana sunanta lokacin da jirgin sarkin Sokoto suka faɗo ɗin nan. Har na tsara waƙa ta tsaf, in na zo na hau mambari ita zan fara yi. Ina gama sallar magariba na tsaya na rubuta waƙa ka fito wajen program. Ina fitowa mara Rabi'u ba su gani da ganin Allah sai ya ce ga sako daga sai. Na ce me su sai suka ce suna miƙa ta'aziyya ga masarautar Sokoto, suna jajanta mana da wannan gagarumin rashi da aka yi. An lura da addu'a mai daɗi. Sai ne a takarda ta na ya mutse ta, na ya mutse ta. An lura? Amma inda ce ya mini sai ya ce ha tukunna ma yawwa ya ka gani. To tun daga nan sai ya zama wata na ce to wannan tafiyar ma bayan da muka fahimce ta take ba. Lalle wannan bawan Allah annaba yake gada, a zazzage shi, a ci masa mutunci, a kakkashe mu mutane. Amma mutum ya kama hanyar lahira to kuma magana canza take, magana canza take. A gani musamman mutumin da yake ma'azuri, ma'azuri akwai ma'azurai masu yi bisa rashin sani. To dai wannan alal akalla gaskiyar magana ya kamata mu cika mu zama wasai kwalliya a kowane abu in aka yi. In baka ce Allah ya yafe masa ba, ai wannan da Allah wannan kalmar tana nauyi. To kwanaki ba an yi wani azdan ba na wasu malamai da aka je ko musabaka ce ko aka je wa'azin ƙasa aka dawo. Ina ji a ciki har da wani ban Allah da yana ban sani ba dai ko wani, amma dai na ga wani hoto kamar shi, kuma tun daga nan ban ƙara jin ɗuriyarsu ba, wanda ya waƙan nan yake cewa an saka sayar a gurin iban bola. Kaga ha baitoci nan yana da yake yana rayu ko dai masa raddi na kawo masa wa'inda in bola ce ga yanda aka fara saka a bola ko. To amma a wannan azumin sai dai kamar dai ya riƙa ne. Na dai ga wani hoto kamar shi da daren nan dasa da komai. To amma dai ban ƙara jin motsinsa ba dai haka. Kaga wannan azumin da aka ta rubuta Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. To haka ya kamata mu ɗoru a kai. Alabashi tunda haka muka ga su sai suna yi ko sai mu ce Allah ya yafe musu. Dole ne Allah ya yafe musu? In ka ce in ba su cancanta ba, kaga ba dole ba ne ba ko? To saboda haka sai mu ce Allah ya yafe wa mutum, Allah ya karɓi uzurin su, mu ma ya kyautata mu, ya kashe mu muna soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da a to shikenan da wannan ka gani ko? To saboda haka sai mu gyara alƙalaman mu saboda darajar Imam Ali salamullahi alaihi. To sai yake cewa Allah madaukakin sarki saboda na zo ayan wa kana lahu ghafura, ka gani ko? Mai gafara ne, wa tuballahu ai ma khalafu, Allah zai karɓi tuba wanda ya saba, sun matabu ya tuba, ya saba amma yanzu ya tuba, ka gani ko? Alal mu'minina, Ga mu'minai wal mu'minat, da mu'minai mata. Wa kana Allahu ghafurur, kuma shi Allah dama mai yawan rangwame ne liman asa wa taba, ga wanda ya saba kuma ya zo ya tuba. Rahima, mai yawan jin kai ne, haisu lam abin nan lam yahmil ma la taqata lil insani bihi, bai dora abin da ba iko ga dan adam ga shi ba, bai dora wani abin da dan adam bai da ikon iya wannan abin ba akan dan adam. La yukallifu lahu, kaga ta fito ana ka gani ko? To da wannan kenan. Saboda haka Allah ta'ala kai rahama ga bayinka waɗanda suka bi ka cikin ikhlasi, da shi kansa wannan bawan Allah da ya karɓi rayuwarsa. To Allah ta'ala mu ka karɓi rayuwar mu a bisa abin da kake so, manzon ka yake so, iyalan gidan mu suke so. To insha Allah za mu yi hada nan wa ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad.